Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 5. Kanta ta ɗauke kamar bata ji abin da yake faɗa ɗin ba. Shi yasa ma san bata so shigowa ɗakin a irin wannan lokacin ba don kaucewa ganin sa da kuma kaucewa ganin abin da zai motsa mata kishinta. Sai dai bayan da za ta yi, Allah ya kaddara sai ta ji ɗin. Haka ne diriri ce yar kunya ta saukar masa sai ya hau kame kame. A'a, Mama Amir, ba za ku ba ne ba? Murmushin ƙarfin hali ta saki tana zama gefen sabon gadon shi. Sakamakon nauyin da take ji cikin ta yi, wanda ta tabbatar an sauya gadon ne saboda amarya. Sai dai bata taɓa nuna masa ta gane hakan ba. Maman Ummi ce ta ƙaura da kwana a ɗakin, ta ce da can bai sauya saboda su ba sai saboda wata, to ta bar kwana ma a ɗakin. Tana jin su amma bata tanka musu ba. A wannan yanayin da nake ciki hutu na fi buƙata aiko, ta faɗa don baiwa kanta kariya. Don tana jin ko da a ce lafiya lau take bata ga abin da za ya kai ta wajen bikin ba. Kai ya shiga kaɗawa. Haka ne kam, haka ne, Allah ya raba lafiya. Amin, dama Hajiya ce ta ce kafin kafta ka ba da sauran kuɗin cefanen abincin wuni saboda ba lallai ka kwana gida ba. Gobe ba ko tan saboda baƙi. Da sassafe kuma za a je yan kaba a siyo kayan miya. To ba damuwa, ya saka hannun cikin aljihu ya fito da sabbin kuɗi wanda ya tanada saboda liƙi wa amaryarsa. Ya rigo ya bata, hannu biyu ta sa ta amsa kana ta miƙe ranta na mata suya. Zuciyarta na zafi amma tana ƙoƙarin ganin ta danne ta hana mata tasiri. A hankali ta juya ta fice sai bi ta da kallo, kunya da tausayinta na ratsa shi. Ɗakin Mama Ummi ta wuce don kai mata kuɗin saboda ita Hajiyar ta ce ta baiwa saboda ranar ta faɗo ranar girkin ta ne. Zaune take can uwar ɗakanta saman gefen gado ta ma tana fuskantar madubi. Saman gadon baje yake da kaya kala-kala daga na kwalliya zuwa na sakawa. Da alama ta baje su ne tana zaɓen wanda za ta sanya ne. Ta kuma gama zaɓa dan les ne ta ware shi gefe haɗi da mayafi da takalmi masu tsini. Awarwaraye zuwa sarƙa da ɗan kunne. Cikin mamaki Mama Amir ta ƙarasa shiga ɗakin gami da sallama idanunta a kanta. Daga kai ta daga shafa jan bakin da take tana amsa mata sallamar, sannan ta sake mai da kanta ta madubin Mama Amir take kallon ta. Ta sha makeup sosai wanda ta ji marabantar ta ga ta yi kwalliya irin haka. Da alama fita zaki ko? Mama Amir ta tambaye ta cikin shakku da mamaki ta yoyo tana duban ta. Ya yake tambaya ta kamar baki san me ke faruwa ba? Wai tsaya ma, ba za ki je ba ne ban ga alamun kin shirya ba. Kai Mama Amir ta girgiza cike da mamaki saboda abin da ya faru kafin yau din bata tsammaci Maman Ummi za ta je wajen fati din ba. Rufaida ce ta rarraba wa ƙawayenta namban wayan Maman Ummi suke kiranta suna zagina tun ran da suka yi hatsaniya da Rufaida ta wayar baban Amir din. A rana sai a kira ta sama da sau 30. Da ta gane su ne sai ta mita har kunnen baban Amir din. To ya dan yi wa Rufaidan dai magana, ta ce ya ce tana ba ta haƙuri. A haɗu da katin dina guda biyu ta ce a ba su tana gayyatar su. Ai dukkaninsu mijinsu ne. Sama kan bai wa maman Amir tsari ba. Amma ga mamakin ta sai ta ga maman Ummin yanzu na shirin zuwa. Yanzu ki daga suke zuwan zaki? Saka yoyowa ta tana duban ta. Kwarai kuwa, ai so nake na je na ga shegiya da ƙawayenta. Kuma na tabbatar zuwa na zai kuntata musu. Ya hana baban Amir rawar gaban hantsi. Dan sai na ga tunkwal uwar daka. Ki ga tunkwal uwar daka ko ki gano abin da zai tashi hankalinki ya hana ki barci. Mama Amir da ta faɗa cikin ranta dan ta san wanda yayi nisa baya jin kira. Ko da ta gaya mata ba ji za ta yi ba, saboda haka ta ajiye mata ta ajiye ajiyar zuciya tana miƙa mata kuɗin hannunta. Allah ya kyauta, gashi Jajiya ta ce za ta kirawo ki. Kuɗin ta harara kafin daga bisani ta amsa. Ni fa ku daina saka ni cikin wannan sabgar taku. Waɗannan sabbin kuɗin ma da alama amaryar zai baiwa tsakuro a ciki ko? Ban sani ba wallahi, sai dai idan kun haɗu ki tambaye shi. Baki ta taɓe Mama Amir ɗin sannan ta ce, yanzu ba za ki je ɗin ba? Sai kun dawo, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, amma ki ɗauki Ummi. Kawai ba sai kin ji da yaran ba, bare su ɓata miki kwalliya. Kin kawo shawara kuwa, ta faɗa har cikin zuciyarta. Ita kuma Mama Amir ta yi haka ne saboda kada a je a tafka wani abin kunyar gaban yara. Ba ta son duk wani abu da zai saka wa yaran negative tunani kan iyayen nasu ya dinga giftawa ta idanuwansu. A tsakar gida aka yi clashin da baban Amir da maman Ummi, sai aka hau kallon kallo kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Ran maman Ummi falki shi take duban shi, ko ran aurenta gani take bai kwalliya irin hakan ba. Yayin da gaban shi ya faɗi, ya yi tsammanin ba za ta je ba kamar yadda maman Amir ta ce. Yanzu ya zai yi kenan? Ga Rufaida na can tana jiran shi. Duk sai ya dabarbace, duka basirar sai ta ɗauke. Na shirya, ta faɗa tana tsare shi da idanu. To to to, ina zuwa, ya faɗa yana juya da sassarfa ya fita daga cikin gidan. Ɗaya daga cikin abokanansa ya kira ya gaya mishi abin da ke faruwa. Kaga, ka sanya za a yi, bar na zo na tuƙa ku. Idan ya so sai a je a ɗauko Rufaidan ka zauna da su duka a baya, ni na kai ku wajen. Ɗan jimmiye saboda yana tunanin yadda za ta kaya. Ya san yadda Rufaida ta ci burin lokacin nan. Yanzu hakan yaya za a yi? Kana da wata mafitar ne bayan wannan? Idan aka ce za a kai wata sannan a zo a ɗauki wata.
Za a ɓata lokaci ne kawai. Shikenan, sai ka zo. Cikin mintuna 20 Murtala abokinsa ya iso ya ɗauke su a motar suka zarce gidan kwalliya inda ta can za a ɗauki Rufaida. Yana zaune a cikin motar ya kira ta ya ce gashi na ya iso. Ta shaida masa ga ta nan fitowa. A sannan ana ta kiciniyar rufe mata zip ɗin gown ɗinta. Sai ta aika ƙawarta ta sanya mata jakarta da kayan da ta cire cikin motar kafin ta fito. Da sauri Zahara ta dawo. Ke Rufaida, garin yaya na ga kamar ba shi ɗaya ba ne ba, shi da wata mata ne har da yarinya a hannunta. Mata kuma? Yarinya hannun ta mace ce? Eh, ba za ta wuce shekaru 2 ba. Wani mugun ashar Rufaidan ta lailayo ta maka. Amma ban san matan nan jaka bace ba sai yau. Zuwa za ta yi wajen kenan? Lalle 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 yau za ta san da Rufi take zancen. Rabi'a, ƙyale rigar nan, ba sai kin zuge ta ba. Shi zai ƙarasa zugewa da kansa. Ta faɗa tana ƙwace jikinta. Sai ta ciro wayarta daga cikin jaka ta kirawo shi, bugu ɗaya ɗaga ta narke masa sosai. Kaga, ka sa ƙawayena suna ta min dariya. Wai baka ji da ni tunda baka iya shigowa ciki mu fito tare ba. Sosai ta rikita sai ya hau kallon maman Ummi da ke kame a gefe ta gefen idanunsa. Haba dai, bari na zo to, ya faɗa yana kashe wayar. Ina zuwa kawai ya ce musu ya fito, sai ya zagaya gefen Murtala ya masa raɗa a kunne sannan ya wuce. Tare suka jero shi da ita, maman Ummi ta juyo don gyara Ummi zama a jikinta ta hango su. Wani abu ta ji ya riƙe mata wuya, ta zuba musu idanu sanda suke tahowar su. Sauran Rufaida ta ga cewa ta gansu, hakan ya sanya ta saka hannunta cikin na baban Amir ɗin game da ci gaba da janye masa hankali har suka kawo bakin motar. Idanunta na kan Maryam ɗin a fakaice don babu laifi kwalliyar da ta yi ta yi mata kyawu sosai, bata tsammaci ta iya ado hakan sosai ba ma. Shi ya soma buɗe mata murfin motar ya shiga sannan Rufaida. Thanks my Zuma, Rufaidan ta faɗa tana kashe murya. Murmushin yaƙi saboda maman Ummi da ke motar. Cikin dabara sai ka ci ƙaramar yarinya ta soma tittirjewa. Shine kai shiru babu amsa, wallahi ka ci bashi zaka sani. Ya haƙuri kake ta san min yarinya, maman Ummi ta faɗa cikin matuƙar tunzura. Tana jin zuciyarta kamar za ta fito, sai ta ɗan ɗago tana duban maman Ummi, fuskar ta cike da murmushin da cusa takaici. Au, ayya anti na, ki haƙuri, ai ban san kina ciki ba. Ina yini? Ta gaida tana jefa mata wani kallon raini. Lalle rainin hankalinta ya kai. Ita za ta faki idanun baban Amir ta dinga jefa kallon banza, sannan ta gaida ta daga bisani ɗauke kanta ta yi banza da ita, sai baban Amir ɗin da bai san me ake bai waiwaya yana duban maman Ummi. Ana gaida ki fa Maryama. Juyawa ta jefa Rufaidan harara da kuma kallon banza sannan ta ce, lafiya? Sama sama cikin shan kamshi hakan ya ba wa Rufaidan hakan ya ɓata Rufaida, amma sai ta share saboda ta san cewa lallai za ta fanshi. Zuge min da don Allah, tun ɗazu muke fama amma yaƙi. Sai kuma ta dubi maman Ummi. Ki haƙuri anti, zan ɗan are mijin mu zai rufe min zip. Wani ƙaton ashar ne ya zo bakinta, amma wanzuwar Murtala a wajen yasa ta kasa furtawa. Domin tana ganin mutuncinsa kamar yadda shi ma yake ganin mutuncinta, haka nan tana jin sa yana zuge mata zip ɗin tana wani shagwaɓa gami da cewa, yi min a hankali dai da zafi. Maganar Murtala ya sanya maman Ummi ta ji kamar ta ciro zuciyarta. Malama Rufaida, wannan shagwaɓa ai a bari mu ɗan kauce ko? Fari ce da idanu, maganarsa ji ta kamar ma ta ƙara mata ƙaimi ne. Kai ba Malam Murtala, normal ne fa, wannan ai ba wani abin ba ne ba. Na saba inda ina gaban di wani abin ai sai ma an shiga daga ciki, sai ma an shiga daga ciki, wannan kan ba wanda zai ji kuma ba wanda zai gani sai wanda ya kai ido ko kunnensa. Haka ne kam ya faɗa yana son rufe magana don ya fara shanshano wani abu. Sannan suka fara tafiya, ƙawar Rufaida na gaba, hira suke ita da ƙawar tata suna kwasar dariya abin su ganin kamar baban Amir ɗin hankalinsa ya kauce kashi biyu. Duk da ta yi ƙoƙarin janyen hankalin shi domin ta cusa maman Ummin haushi. Suna gab da shiga wajen taron, maman Ummi ta ɗora masa hannu, ta ɗora masa Ummi da ta yi bacci saman cinyarsa. Dan riƙe mai ita, bar na je na kama ruwa na dawo. Ta faɗa tana ɓalle murfin motar ta fice abinta. Abin ya ɓata Rufaida rai sosai. Dan su kawai ake jira a ga shigowar su. Ga ƙawayenta daga can ƙofa suna tsaye suna shirya kan suna jiran shigowar tasu. Tana ta soma masa ƙorafin sun bar mutane na jiran sannan ya dube ta. Ko mu shiga ne ta tadda mu? Kan uban can kai yasa, ta faɗa cikin ranta. A ranar auren nata, ranar ta rana ta musamman kawai sai wani sungumi ya su shiga ɗakin taro da yarinya a kafaɗa. Ɗan hoton da za ta yi na amarya a kafaɗar ango shi kenan ya sha ruwa kenan yake nufi ko kuma me? San ba za ta lamunta ba wallahi. Wayar ta ɗauka ta tura Zahra da ke zaune gaban mota tax. Ba fi minti 5 ba Zahran ta juyo cikin nuna kula. Ita kanta bebin kiɗan gurin nan ma ai zai yi tashin ta, gashi da alama ta ji daɗin baccin. Ko za ka kawo ta na samu zani na goya ta ta kwanta sosai. Hakan sai ya ga kamar ya fi hakan ya yi masa sosai, saboda haka Zahra ta zagayo ta amshi Ummi. Yayin da su kuma suka bi ta cikin ayarin masu tarbar amarya da ango suka ɗunguma zuwa cikin ɗakin taron. Sai da tabbatar ta ɓata lokaci mai yawa sannan ta fito daga inda take ɓoye. Dab da za ta wuce security da ke wajen ta ji an ce, Hajiya, ko wannan ɗiyar ki ce?
Da sauri ta wayo sai ga Ummi kan kafaɗarsa tana bacci. Wani irin bacin rai ne take ji ya sako mata, ranta ya ɓaci sosai, har wani ɗaci ɗaci take ji saman harshenta. Ƙarasawa ta amshi tana tambayar sa wanda ya bashi ita. Wata ce ina tunanin ƙawar amarya ce ma. Na gode, ta ce da shi tana amsa Ummi. Cikin ɓacin rai ta durfafi ɗakin taron tana ƙiyasta cin mutuncin da za ta yi wa baban Amir da Rufaidan ma gabaki ɗaya. Ita zai wulaƙanta ya ba da ‘yarta kuma ‘yar ta sa sannan ajiya. Yana nufin budurwarsa ta fi ‘yarsa kenan. A shaka baba Amir da yake sai yanzu ainihin kalolinsa suke sake bayyana mata. Lalle da gaske ne bata ga laifin matan da suke cewa duk wanda ta riƙi namiji uwa ba za ta mata marainiya ba. Da gaske ne namiji hankaka ne. Gaban safari bayan sa baki, ko a mafarki ba taɓa tsammanin hakan daga baban Amir ba. Ta zaci ko a fuska kaɗai ta nuna ba ta son abu ya bar shi kenan har abada. Ashe ita bikin jegon jaka ma take yi. Gab da za ta shiga hall ɗin ne ɗaya daga cikin samarin da ke gadin ƙofar ya sa mata hannu. Hajiya, ina zuwa? Daga kai ta tana duban shi cikin mamaki. Ciki mana. Ina zan shiga idan ba nan ba? Sai dai ki koma, gaskiya an hana shiga. Kamar yaya? Ka san me kake faɗa kuwa? Ka san wace ni? Dariya ta ga sun sanya ga baki ɗayansu bayan sun haɗa idanu. Hajiya, ko ke wace ce kuwa, sai dai ki haƙura ki koma. Nan ta tsaya musu bayani amma suka watsar da ita a wajen suka ci gaba da hirarsu. Abin da ya sake bata haushi kuma ɗaure mata kai shine bayan ita wasu da yawa sun shige. Da ta yi musu magana sai suka ce su ɗin ai an gayyace su ne, an san da zuwansu. Wani azababban ɓacin rai ne dinga cinta. Kunya yadda suka tozarta ta ya kama ta, sai ta koma inda suka aje motarsu. Abin da kai cin a rufe take, Murtala kenan shi ma yana ciki. Wayar da ta ciro a gaggauce ta soma kiran baban Amir. Lalle ba shakka dukkan su sai sun gane kuransu. Da saninsa kenan za a wulaƙanta ta. Ta kira shi akalla ya kai kusan sau 20 sai dai bai ɗaga ba, kasancewar waya yawa kuma da ƙarfin hayaniya da ke wajen ba za ta bar shi ya ji ba. Kamar za ta saki kuka haka ta rungume Ummi ta soma taka zuwa titi don ta samu abin hawa ta wuce gida, don ba za ta iya zama har sai an tashi ba. Ɓacin ran da take ita kaɗai ta san irinsa, inda Allah ya taimake ta da jikarta ta fita. Da a cikin motar aka kulle ta ma da bata san yadda za ta yi ba. Kai tsaye ɗakin ta wuce ba tare da kowa ya san ta shigo ba. Yaran duka suna ɗakin Mama Amir sun ma yi bacci abin su. Kayan ta soma cirewa tana watsarwa, jin zuciyar take kamar an yi gobara. Zani ta samu ta ɗaura ta zauna jiran dawowar baban Amir ɗin. Ta nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a.